Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawaban Sheikh Murtaza Asada masu tsada game da kisan ta'addanci da aka yi wa ɗaya daga cikin ƴan Ahlus Sunna muminin Sokoto, Malam Usman Buda, ɗaya daga cikin mahauta waɗanda aka zalunta aka kashe shi ba bisa haƙƙi ba. A cikin waɗannan jawabai na Malam Murtaza za ku ji abubuwan ban mamaki wanda tun daga lokacin da aka kashe wannan bawan Allah tambayoyi na ta fitowa, kuma yanzu amsoshin waɗannan tambayoyi na bayyana. Shine, shin mai gwamnan jihar Sokoto ya faɗa na alhini tare da Allah wadai da kisan da aka yi wa wannan bawan Allah? Irin abin da wancan gwamna na Sokoto ya faɗa lokacin da aka kashe Deborah. Wanda ake cewa sarkin musulmi, wace ta'aziyya yayi game da kisan gillar da aka yi wannan bawan Allah? Wani Allah wadai ya fito yayi? Irin yanda ya fito lokacin da aka kashe Deborah yayi ta'aziyya yayi Allah wadai. Ita waccan arniya ce, kafira ce, muryar ta aka ji ta dura ashar ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayannan manyan mutane suka riƙa fitowa suna ta'aziyya, suna nuna cewa za a ɗau mataki ko a hukunta waɗanda suka yi. Abin mamaki, 'yan siyasa manya-manya har da shugaban ƙasa Tinubu bai ce komai ba. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ne, 'yan boko aƙida ne, suna ta maganganu. Amma akan kashe wanda bai farta wata kalma ɗaya da za a iya fito da ita ta zagi ba, an ja baki an yi shiru. Hakan ce ta sa Malam Murtaza Asada ya aika da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gwamnatin jihar Sokoto, wanda ake cewa sarkin musulmi da sauransu, cewa jinin Malam Usman Buda ba zai tafi a banza ba. Yana goyon bayan 'yan uwan Malam Usman Buda akan a ɗauki matakin da ya dace akan waɗannan mutane waɗanda suka aika-aika akan wannan bawan Allah, domin ana da sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Malam ya maganganun da a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku sai da suka sani kuka. Ban iya mallakar idaniyata ba sai da na yi kuka har gemu na jiƙe da hawaye saboda ban tausayi.
Sai isharar da zan yi. Wace irin ishara? Kun san jarabawa da Allah ya jarabe mu da ita musamman a wannan jiha ta Sokoto. Musamman marigayi Malam Usman Buda, wanda Allah ya karɓi rayuwa ce ta hanyar wasu maƙiya addinin musulunci, maƙiya sunnar Manzon Allah. An haka shi kashi na ganganci, wanda muna roƙon Allah ya isan ma wannan bawan Allah. Allah ya karɓi shahada ce. Dalilin wanda yasa an haka shi Malam Usman Buda shine aya ta Alƙur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To kun ga kenan in za a kashe Malam Usman Buda akan wannan aya, mimi bar mu. Wallahi aqidar da an haka shi Malam Usman Buda akan ta, wallahi akan ta muke. Ku diba yadda Allah ya yi abin da malamai suka cewa at-taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasar. Wato iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta, wa iyyaka nasta'inu, gare kadai muka neman taimako. Wa idzasta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako, nemi taimako ga Allah shi dai, daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To lalle an kashe Malam Usman Buda, ko muna kyautata mai zaton yayi shahada. Muna kyautata mai zaton yayi shahada, muna roƙon Allah ya karɓi shahada ce. Amma me ya biyo baya? Shine jinin Malam Usman Buda ba zai tafi ga banza ba. Ina sakin wannan sako don gwamnatin jihar Sokoto ta sani. Muna da wayo, muna da basira, muna da hankali. Wallahi da idanu biyu mu kallon ku. Saboda kashe Malam Usman Buda yau kusan kwana 10 sha wani abu, kusan sati 2 da kashe Malam Usman Buda, yanzu da nika yi muku magana ko kaza ba a kama ba. Tsakaninku da Allah an yi adalci? Ta'aziyya da majalisar sarkin musulmi da gwamnatin jihar Sokoto ba wanda ya yi ta'aziyya. Tsakaninku da Allah sun yi muna adalci? Musulmi mumini a kashe shi saboda la ilaha illallah, kashi na zalunci, sannan kuma kowa ya yi shiru. To ina 'yan siyasan mu? Mu wallahi ba mu goyi bayan ku don komi ba sai don addini. Tunanin adalci shi yasa mun ka goyi bayan ku. Wallahi ba za mu taɓa mara muku baya akan abin da yake zalunci na ba. Amma ku bari in ba ku misali. Tsakaninku da Allah, inda ɗan ɗan mai girma gwamna an haka she mahota ana kawo wayo ba a kama kowa ba. Tsakaninku da Allah, inda ɗan ɗan sarkin musulmi an haka she ana kawo wayo ba a kama kowa ba. To in ba ku sani ba ku sani, ba yanzu an ka shirya wannan abubuwa ba. Sallar da ta wuce a hilin Idi, gaban sarkin musulmi, gaban tsohon gwamna Tambuwal, gaban kwamishinan 'yan sanda, gaban darakta SS, Wani malami ya tashi cikin hilin idi ya ce suna ba da tayim dan nan zuwa bayan sallar layya, wallahi in ba a yi wani abu ba za su ɗau mataki, za su tura baraden sunna, amma yanzu ba za su shirya wani abu ba sai wannan lokacin.
Aniyata. To saboda hakan ga idan hukuma ba ta iyawa mu tun ba a kai layya ba ke faɗa muna. Billahi allazi la ilaha illa huwa bara da sunan Muhammadu Rasulullahi. Ka gane ko ba mu tunanin akwai wani mutum wallahi wanda zai yi karhin har ya ce to taɓa shi waɗan fado a ƙyale.
Muka ɗauki waɗannan maganganun mun ka kai ma duk wani jami'in tsaro da akwai jihar Sokoto, sai da mun kai mai, mun ka kai bidiyo, mun ka kai rubuce, babu abin da an kai. Wallahi an sa jallayi an kai ƙarshe. Wallahi insha Allah an sa jallayi an kai ƙarshe. Abinda nika yi muku nuhi, duk wanda ya ce ba a ɗaukar doka in an yi muku kakkura ma, to ya hidda wasu ayoyi a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an kai muku uquba kurama gwargwadon wanda an kai muku. Aya ce ta Alqur'ani, munafikin Allah mallamin hada zo kan za mu tafassara. Allah ce fa mani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya tsallake muku iyaka yayi muku ta'addanci, kurama gwargwadon wanda yayi muku. Allah ce wa jazaa'u sayyi'ati sayyi'atun misluha. Wa jazaa'u sayyi'ati, sakamako na mummuna, sayyi'atun misluha, mummuna makamanci ne. An yi muna mummuna ko ba a yi muna ba? Mun kai ga hukuma ko ba mu kai ba? Mutanen da sun haka shi Malam Usman Buda, duk wanda a Sokoto in yana da alaka da mutanen Mahota ya san su. Wannan kilif na bidiyo da ka yawo da mutumin da an riƙe da yuka da wanda ya buga mai sanda, ba wanda bai san su ba. Duk wanda adda alaka da mutanen Mahota, da wanda ya fara jawo jidalin, da wanda ya fara jan abin maganganun har an ka fara jiwa ce, duk an san su. Abin da ya kamata ku sani, wai me ya hana a ɗaukar musu mataki? Shine majalisar sarkin musulmi ba ta da ra'ayi da a hukunta su, saboda an saba ma ra'ayin wasu malamai da suna da matsayi majalisar sarkin musulmi. To abin mamaki, ba su majalisar sarkin musulmi ba don sun yi adawa da a hukunta wannan bawan Allah, ba abin mamaki na ba. Amma gwamnatin jihar Sokoto da za ta runce idanu wai saboda jin nauyin majalisar sarkin musulmi a ki ɗaukan mataki. Ku tuna lokacin da kuna kamfin na yawon neman zaɓe, wani irin sharri abba a kulla muku ba wannan majalisa. Duk wani basaraki a birnin Sokoto an zauna da shi, an yi mitin da shi cewa yayi ƙoƙarin ganin ba ku kai labari ba, saboda Allah ya gwada muku shine alƙawi mai ƙarhin da babu wanda yayi ƙarfi ne, ba ku iyawa, ba ku da ƙarfi, ba ku da dama. Allah ya kare masu damar, ya ba ku mulki. Yanzu a zo a kashe mumini cikin birnin Sokoto, ku kasa ƙwato mai haƙƙi ne, kuna tsammanin Allah ya ƙyale ku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce law anna ahlas sama'i, law anna ahlas sama'i, da halittu da suke sama, wa ahlal ardi, da halittu da suke ƙasa, shine law anna ahlas sama'i wa ahlal ardi ishtaraku fi dammi mu'minin la akabbahum Allahu fin nar. Manzon Allah ya ce halittun sama da halittun ƙasa da za su yi taron dangi akan jinin mumini guda, la akabbahum Allahu fin nar, wallahi sai Allah ya jicce su a cikin wuta. Ma'ana inda za su yi tarayya wurin kashe mutum guda, Allah zai iya jicce su a cikin wuta. Haka cikin hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya ta ruguje ya yi sauƙi wurin Allah daga kashe mutum guda musulmi. Don haka muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto, ku ji tsoron Allah. Wallahi inda gwamna zai kira commissioner of police na jihar Sokoto, ya kira director SF, ya ce mutumin da aka kashe Mahota ina son 24 hours a kawo waɗanda sun kashe su, ina yi muku rantsuwa da Allah ana kawo su. To amma me ya hana? Kuma wallahi gwamnatin Sokoto ku kun ka cincinta kuwa ahli sunna adalci, don yan bid'a dan uwansu sun kai ahli sunna sun karuhe kai da ragga. Kuma in ma kuna ganin waɗannan malaman kuna jin nauyin ku saba musu, na kalubalance ku duk cikin su har masu cewa suna yin ku, su nuna muku kilif ko da na minti 5 da sun ka taba tara mutanen su sun ka ce ayi ku wancan lokacin. Kowa bai iya hitowa ya ce ayi ku, don kana cewa ayi su majalisar sarkin musulmi na ɗaukan ma mataki. Amma haka an ka ruhe kai da ragga, an ka goya muku baya, an ka yi addu'o'i, yau da rana tsaka tun ba a fara tahiya ba kun fara gwada mun halin ku. Ban sha faɗa muku nace muku duk 'yan siyasa iccin kabari na ba, ta fara bayyana ko ba ta fara bayyana ba? To ba za mu bar jinin Malam Usman ya tahi ga banza ba. Wai kun san abin mamaki? Ba ho a kamo waɗanda sun haka shi Malam Usman ba. Mutumin da ya yi bayani, in ba ku manta ba, akwai wani dokta ma'aikacin dabbobi wanda ya hito ya yi wasu bayanai. To kun san waɗannan bayanan shi bai san an yaɗa su ba. Wani ɗan uwa ya kira shi ga waya yana tambaya ta, sai ya hito da hakikanin abin da ka faruwa, cewa ai wannan bawan Allah qadiyan Malam Idris Bauchi ta an ka ɗauko, yake cewa eh ai ba a neman taimako ga kowa sai Allah, sannan ba a cewa don Allah don Annabi. Sai kawai wani ya ce wallahi mu ko don Shehu Usmanu ana cewa muna cewa ka zagi manzon Allah. Daga nan an kai mai ribiti an ka fara jiha tai.
Sai wani ya biyo sai ce wai cewa ba a cewa don annabi. Sai ce Ya ce ai don annabi, don Allah, don Shehu Dan Hudu, duk ana faɗi, kuma wallahi in mutu ya ce mana ba haka ba, Sakkwato na sai mu zubar da jinni. Abun haka ya dan fara, sai aka ga ɗauko kuka, sai suka ɗauki duki bari su yi mai jiwon shedan.
To abin mamaki, wai shi wannan mutum kuma mahota barazana an kai mai da rayuwa ce. Don me ya hito ya faɗi cewa ba bisa ga gaskiya an haka shi Malam Usman ba? Don Allah, Sakkwato ta shiga wani hali ko ba ta shiga ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba, da yaga ana yi mai barazana ga rayuwa ce, sai ya wurin DSS ya kai ƙarar wanda ya hidda wannan voice ɗin. Wai don kusan bala'in da ake ciki, ba fa magana a kama waɗanda sun kashe Malam Usman ba, a waɗanda ka faɗin ga abin da ya faru yanzu su aka target. Don haka ya kai ƙara. Da yake Allah ya sa jami'an tsaro na farin kaya na jihar Sokoto suna da hankali, suna da basira, kuma na sha faɗa muku suna da dama, muna roƙon Allah ya sa su tabbata a cikin wannan yanayin. Bayan an kira mutumin misa ka hisuwa ana ƙararka, mutumin sai ya kira ni. Ni magana da jami'an tsaro, muka tattauna. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ba don da Allah ya sa suna da hankali da basira ba, wallahi da wani labari akai. Don maganar wai waɗanda sun ka hidda labarin kashin Malam Usman a kama su muna raye, wallahi sai dai a gama mu gaba ɗaya a kashi. Saboda haka mu muna da list na waɗanda sun haka shi Malam Usman, ƴan uwan Malam Usman. Duk wanda azzauni ranar da an ka zo da gawar Malam Usman, inda yana tare da mu, ya ga yadda uban Malam Usman ya taho cikin yanayi, ya zautu, yana maganganu waɗanda ya hita hayyaci ne, yana faɗin cewa Malam Usman shi ɗaya na ka taimaka mai, bai da inda ya ka samu naira guda sai ta hanyar Malam Usman. Malam Usman ya bar duniya yana da iya guda shidda, uku maza, uku mata, ba su da gaba ba su da baya, an kashe su kashin gila. In gwamnatin jihar Sokoto ba ta iya hukunta waɗanda sun haka kashe, kuma tana son a zauna lahiya, to ta biya diyan Malam Usman. Don haka duk wani wanda ya ce muku an san ahlus sunna da zaman lahiya, ku ce kawo ubanka a kashe mu taro mu zauna lahiya. Saboda haka wallahi ba sunna ta ba ku zauna ana ɗauka kuɗai bayan ɗai. Mi ka nuna haka? Hukuncin da ƴan bid'a Sokoto sun kawa duk wani ahlus sunna kenan. Ko ka zo ka yi musharaka da su, ka yi musu mudahana, su a wurin su jininka ya halatta. Shekaran jiya akwai ɗan uwa ɗalibin mu na nan muke tare da shi a nan cikin Gidadawa, ya zo ana magana ya ce an zalunci Malam Usman, domin abinda Malam Idris Bauchi ka faɗi gaskiya na. Kai tsaye ɗaya yaran waɗannan 'yan bid'a sun ka ce wallahi muna maimaita abinda an kawo Malam Usman, yanzu muna cewa ka zagi annabi. Kaka kaka an ka samu an ka ɗauke shi. Yanzu haka magana tana kai to mun kai magana kotu. Don Allah yanzu in mun ka zauna haka, ba haka za a bi a kama kashin mu ba. Saboda haka ƙofa buɗe, in gwamnatin Sokoto na son a zauna lahiya da gaske ta kai zaman lahiya ta ka buƙata, to a kamo waɗanda sun haka shi Malam Usman. In ba a kamo su ba, wallahi kurama. Wallahi ƴan uwan Malam Usman, ni dai Murtala Bello ina tare da ku, wallahi kurama. In kurama manya za su yi magana. Don Allah majalisar sarkin musulmi ba ta ji kunya ba. A kashi Dibaura mai alhorma sarkin musulmi yayi alawaddai abi a cikin kafafen yada labarai, manyan Najeriya suna maganganu. Yau ga mumini an kashe saboda la ilaha illallah. Duk ina ƴan siyasa nan da ka bugo muna waya suna cewa Allah ya ƙara taimakon ku, muna ganin sa kuna yanzu mu ga addini an taba mu ji kun ce komi ba. Saboda haka in akwai wanda ya san yana aiko na karin kumallo, kashe kuma aikowa. Wallahi wannan abin iya gaskiyar mu muka yi da'awar da gaske muka yinta. Mu alakan mu da ku alama alaka ta gaskiya. Abin da ya samu ka goya muku baya tsammanin za ku yi gaskiya, za ku yi amana, wallahi babu abin da ya kare gwamnatin Buwal in ba zalunci ba. Kakku azawai akwai wani abu, duk abin da kuka jin kunta kaya hiku takatai, amma zaluncin da yayi mutane sun kai mai addu'o'i, wallahi shi ya kare. Saboda haka ƴan uwa ku zama cikin taitayinku. Dama ka'ida an san ahlus sunna suna bin tsari, suna bin umurni, amma ku sani an kai mu bango. An kai mu bango. Maganar mu zauna ana ɗaukar ɗaya bayan ɗaya ana kashewa, wannan magana ta ƙare. Gwamnatin jihar Sokoto, in ba ku sani ba ku sani, maganar zaman lahiya ba yadda za a yi. Waɗannan yaran ƙarmin gindi sun ka samu, kuma wanda ba birnin Sokoto ba sai ka ji ana cewa ai mutane na da ba su da alaƙa da addini. Tsakaninku da Allah, su waɗannan malaman da addabaradin sunna da suka turawa ana kashe mutane, dama masu ilimi suke turawa. Wanda bai sani ba, in baka san area boys ba, ƴan sara suka, ƴan kale suna aggare su, su suka ce mabaradin sunna turawa akai, wallahi a tura a ce a kashe ka. Kuma dai in kai ka kowa rashin ganewa, mun nuna malami cikin jihar Sokoto ya faɗi cewa abinda ya sani za a zo a yanke Malam Musa Lukuwa, a bi gida gida a yanke ɗalibai ne, ya faɗi abinda ya sani.
Wallahi tallahi billahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shirin da ake yi akan waɗannan mutanen yanzu Sokoto ba ɗan ƙarami ne ba. Wallahi ina jin tsoron a waye gari da shi da mabiyansa duk an yanke su. Kuma haka na faruwa, ka san ba bari za su yi ba. Me za su yi? Martani za su ɗauka.
Kafin a ce kowo baka san iyakar wanda za a kashe ba, baka san iyakar dukiyar da za a rasa wasu muna kira.
Mun kai ma jami'an tsaro, har yanzu maganar da aka yi ba a yi wani abu ba. Yanzu to jiran muka sai an gama kashe ƴan uwanmu sannan mu ce jami'an tsaro su yi wani abu. Akwai ƙungiyoyin lauyoyi na jihar Sokoto da sauran wasu ƙungiyoyi sun yi rubuce-rubuce, amma duk rubuce-rubucen su ba su tasiri in gwamnatin jihar Sokoto ba ta samu abin hannu ba. Kuma wallahi akwai abin mamaki har a ce wai gwamnatin Sokoto ta tsaya sauraron wasu sarakuna da wasu malaman bid'a waɗanda ba su goyi bayan ku ba a harkar siyasa ma zagon ƙasa. Kai kun san abin mamaki, Malam Musa Ayuba Lukuwa da ya kawo musu gaguya, majalisar sarkin musulmi ta rasa yadda za ta yi da su, sai an ka tara malamai an ka ce a wa Malam Musa Lukuwa kazahi a ce zagin Shehu Usmanu ya kai. Kuna fahimta? Don haka an ka sa malamai sun ka ci gaba da wa'azi ko ina, wallahi ba mu yadda ana cin mutuncin Shehu Usmanu ba. Darakta SS in baka iyawa, kwamishinan 'yan sanda in baka iyawa, wallahi za mu kira taron Shehu Usmanu cewa mu zo mu ɗauki mataki.
Za mu ɗibi lokaci mai tsawo muna jira daga nan zuwa sallar layya kayan mu dawo idi. Ba za mu ce ko ƙala ba, ba za mu shirya wasu abubuwa masu bayyana da wasu abubuwa ba, amma kafin sallar layya mai dawowa, kafin mu kito idi, muna son mu san me ake cike game da zakin Dan Fodiyo. Idan kuma kwamishinan 'yan sanda baka iyawa, darakta ya sai baka iyawa, sarakuna da sauransu ba ku iyawa, to idan wasu da ɗaure mai gindi, don wani lokaci sai su juya abin su mai sai siyasa a ce yana ba.
Suka yi ta wannan hayaniyar. Ƙarshe kun san abin da an natija su, sai suka ce kuma shi Malam Musa Lukuwa wani ya ɗarme mai gindi a jihar Sokoto. Kuna fahimtar yadda magana take? Don haka dama in makirci, in kana dan cikin gari duk makircin da aka shiryawa ka san shi. Sai an ka sa mallaman in ɗaurin aure an ka zo, duk mallamin da zai addu'a, Allah bawan Allah ga Allah ka gwada wanda ya samu bakin ciki, Allah ka sa shi bakin ciki, Allah ka isan mashehu Usmanu, Allah ka yi mai kaza, waɗannan da ka ɗarme mai gindi Allah ka kare su.
Gare shi ka muna magani ne ya rabbal alamina, ya da bata muna rayuka ya rabbal alamina. Allah ka muna magani ne, Allah ka sare ne shi ɓaci haka nan ya rabbal alamina, da shi da masu kama mai da masu goyon bayanai, duk wanda adda hannu cikin muna roƙonka Allah ka karya shi. Allah ko ɗan siyasa.
Wa aka nuhin sun ka ɗarme mai gindi? Ku aka nuhi, ku da kun ka samu gwamnati, kuma wallahi babu gindin da kun ka ɗarme muna, wallahi babu shi. Ko sadda muna magana akan ku lokacin kahin zaɓe, wallahi babu gindin da kun kaɗar mai muna, ba ku ba mu komi ba. Kusan dai ɗan siyasa bai da ruhin asiri ko? Wallahi babu abin da sun ka ba mu. Wallahi ni in ma taɓa, in ma haɗu ido da ido in ga shi wanga gwamnan da ya ci, wallahi sai bayan an ci zaɓe. Kusan ina ni ganai? Ina ni ganai? Suna can suna goggorewa suna cewa congratulations za a yi, shi ya bugo ya ce do Allah yana son ya taho ya gaishe mu. Wallahi haka an kai. Ko ba irin gaisuwar da aka taho da jikka ba, komi bai taho da ita ba, dan ya san mu ba kuɗi muka so gare ba. Dan wallahi kun san bai cin gwamnati ba a ko ƙare komi ba, mu fara buɗa mai wuta in muna buƙatar wani abu gare. Shi ya san wallahi gaskiya ita ta haɗa mu da shi, kuma wallahi yau in ya bar gaskiya muna kece takardar. Saboda sana'a muka yi, ba bara muka yi ba, ba sadaka muka jira ba. Don haka in ma kana da alaka da gwamnati ko kana ganin cin mutunci na ko wani abu, to haka mun kai ma gwamnatin da ta wuce misa sannan baka ce cin mutunci na ba.
Allah in wasu na ka baku shawara ko ya hankuri, hankuri ya kare ta mutu. Wanda aka ce ma hankuri ta mutu abin maganar ta. An gane ko masu muna magana akan kaka ne na ɓangaren addini. Ka gane dan yana dan shekala hewa ce kan ayi kaza ko kuwa a ce siyasa ta ɓaci ne kai ba ruwan mu nan da siyasa. In ma wani dan wani ɓangaren siyasa ya isa, in an kaɗo mataki shi to ce sanan menene, wallahi kariyar dole Usmaniya ta yi mana shi. Saboda haka don Allah mallamai, a ballabewa majalisar sarkin musulmi yana ba da kuɗaɗɗaki da raguna, shina ba da kuɗi ana ce wane, ana zuwa ridijo ana ansa kuɗaɗɗakin addini, ana zuwa amma a taɓa Dan Fodiyo kowa ya lahi da dalilin ni. Wallahi ko ba don addini ba ya kamata kowa sarkin musulmi ko bai ce ko kala ba. Tsakani da Allah in ba so a faɗi yana ba, wallahi yana ba da kaya, wallahi yana ba su kaya ko don kayan na a yi tsakani da Allah ba su faɗi. Sannan ya naɗa rawuna da yawa waɗanda ƙarƙashin rawunan na aka.
To ƴan uwa kun dai ji, kuma hankalinku alƙalinku. Daga yanzu idan wani abu makamancin haka ya faru, kaga da kunya a samu wasu masu rawani su fito suna magana su ce an toza har ta haƙƙin da adam, dole a ɗauki mataki, ba a ɗaukar doka a hannu. Wannan abu ne a fili, an riga an yi, kowa ya gani kuma ya fahimci inda aka dosa. Sannan masu rajin cewa su masoya annabi ne suke maganganu a yau, mun gane hakikanin me san annabi a wajensu, ƙungiyar su ita ce annabinsu. In ku har annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa suke nufi, to dole ne su fito su yi kira da hukuma ma akalla in ba su ɗauki doka a hannun da suke cewa ya halatta ba suke ɗora mutane a kai, su fito su zuga hukuma akan ta kama Nasir Ado Musa ta hukunta shi akan furcin da ya na cewa a cikin halittun Allah manzon Allah kaza ne.
Saboda haka muna kira da babban murya ga ɗaukacin Ahlus sunna, ya zama dole Ahlus sunna tsakanin Izala, Salafiya ko ma 'yan menene a yi ƙoƙari a haɗa kai. Rashin haɗin kan malaman sunna shi ya buɗe wannan ƙofa ɗin. Babu haɗin kai. Ƙungiyar Izala ita ce mafi girman ƙungiya da dukkan wani wanda yake da awar sunna a Najeriya yake tikewa zuwa gare ta, ya yadda ko bai yadda ba. Kuma bai kyautu ƙungiyar Izala komai zagin da wani yake mata, inda yana kan Ahlus yana kan manhajin sunna, yana da zuwa ga sunnar. Matakar Izalatul Biɗa aikin ta shine kawar da biɗa da kafa sunna. Ba manufar ƙungiyar Izala ta kafa kanta da wata manufa ta ba, a manufar ta addini ya ci gaba, sunnar Annabi ta yaɗu. To duk wanda yake jingina zuwa ga sunna, ko da yana da adawa da ita, wajibinta ne, haƙƙinta ne, kuma ƙimarta ce da darajarta a wajen al'umma, musamman waɗanda suke biye da ita, da ta fito ta kare haƙƙin wannan mutum. Wani mataki ƙungiyar Izala take ƙoƙarin ɗauka akan jinin wannan bawan Allah wanda aka zubda ba tare da haƙƙi ba? Allahumma illa mu ce ko wani dalili na maslahar da ta sa galibi musulmi suke shiru game da wata danniya da ake musu, ita ce irin maslahar da ta sa suka yi shiru. To wannan wani abu ne da za mu ce mu ba mu san da shi ba, in shi ne mun yi uzuri, amma in dai ba haka ba babu wani uzuri. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji Malam Usman, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ka ba iyalansa haƙuri. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya farkar da malaman sunna su haɗa kai su ainihin yaƙi irin waɗannan fikirorin waɗanda maƙiyansu suke ƙoƙari su amfani da su wajen halatta jinanansu a cikin al'umma. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.